Ka ji dai yadda nasabar annabi take da ɗaukakar nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me cewa nasabar manzon Allah zai yi wata magana muguwa a kai, to Allah ya tashe shi a cikin maƙiyan nasabar nan, mu kuma Allah ya tashe mu cikin masoyan wannan nasabar. Mun sani Hassanu zai yi zambo ga maƙiyan annabi. Manzo Allah ya kalle shi ya ce Hassanu fa kaifa bi nasabi, to in ka je za ka yi zambo ga maƙiyana, ya za ka yi da nasabata? A maƙiyana akwai wanda mun haɗa dangane da shi, mun haɗa iyaye tare da shi. In ka je ka taɓa shi, ka taɓa magabatansa, ka taɓa magabatana, ya za ka yi da nasabata? Ya ce ka tafi gurin Abubakar ya sanar da kai yadda alaƙa ta take da kafiran Ƙuraishawa, don in ka zo za ka yi zambo kowa ka san inda za ka tafi, kakka wuce iyaka. Ya ce to ya je gurin sai na Bakar ya masa bishiya ta nasaba cewar wane sun haɗu da manzo Allah a kaka na uku, da haka in ka zagi babansa, ka zagi babansa, kakansa lafiya lau, amma aka tafi kaka ka yi hankali, kakka tafi na uku, tsaya iya nan, duk daddalar da za ka yi tsaya iya babansa da kakansa. Wane kuma a na biyar suka haɗu, wane kuma a kaza suka haɗu, wane a duk sai da ya sanar da shi inda suka haɗu. To idabdalar ka iya nan kakka ƙetara. Ya zo ya Rasulullah, na je ya koya min, na ji nasabar yadda take, la asullannaka minhum kama tusallu sha'aratu minal ajini, zan tsame ka daga cikin zambona kamar yadda ake tsame gashi daga cikin kullu, babu inda zan taɓo nasabar ka a ciki. To nan fa kafirai za a taɓa. Manzo Allah yake cewa ya za ka yi da nasabata? An fahimta? Ba fa wai sai na Abdullahi da sai da Amina ba, a'a can kakanninsa fa na gaba fa su ake magana nan. An fahimta? Amma yanzu mutum zai busa lasifika wai da da'awa ta karatu, an fahimta, ya biyo wata su tatsuniyoyi, wai sai ya kafa wa mutane hujja ta ya gamsar da su cewa shi su zagi sai na Abdullahi, su zagi sai da Amina. An fahimta? Har da wani tsinanne a nan Jalo Jalingo, wai littafi ya zai buga ya raba kyauta, wai ya gamsar da musulmi cewa wato sai musulmi su dinga zage sai da Amina da sai na Abdullahi, sai ya koya musu wannan. Sakataren ƙungiyar Izala na ƙasa, Allah ya tsine masa. An fahimta? Haka ya littafi, su ƴan Izala ƴan uwansa su suka je suka hana shi, suka ce kada yi, ba wai dan wasu su sun fito suna ba su yarda da maganar wasu ma, da haka babi na adalci yi musu adalci, amma akwai tsinannin wasu suna cikin su, su ma duk tare da shi suke, su suka fi yawa. An fahimta? Saboda haka wato kun ga dai nasaba, kuma wai shikenan mutanen da suke taba wannan nasaba inda manzo Allah ya zauna wata tara da tsatsan sayyidina Abdullahi, wai sai gashi wai wanda yake taba wannan gurin inda annabi ya fito, wai kuma shine yau ake targima da shi wai akan magana salati, wai kalmomin da suka fito daga bakin annabi. To kai da inda annabi ya fito kake zagi, kai ne za ka gaya mana wai kana girmama kalmomin da suka fito daga bakin annabi? Munafiki. An fahimta? Nan inda manzo Allah ya zauna wata tara, ka rayu kana zagin gurin, kana ƙoƙarin inda Fir'auna yake ka kai su wannan gurin, wai kuma kai ne yau kake cewa wai kalmomin da suka fito daga bakin annabi wai kake ganin girman su. An fahimta? Da Allah su ba yayi ƴan uwa ka kuruɗu da wannan ƴan iskar siyasa ce. An fahimta? Siyasa ce, kar kuruɗu da wannan karatu, wai kalmomi da suka fito daga Allah ƙarya suke. Ba abin da ya haɗa ƙungiyar Izala da ganin girman annabi, babu shi. Ganin girman annabi ya yi gabas, ƙungiyar Izala ta yi yamma, ba a haɗuwa, babu wallahi. An fahimta? Duk abin da ka ce na annabi ne na girmansa, to za ka haɗa kai ka taro rigima da su. Annabi ya san gaibu ba yanzu muka faɗa ba muka ka karatu sai ba annabi bai san gaibu ba. In ka ce to me gaibu, ai abin da ido bai gani hannu ya ce, to annabi ya faɗa abin da zai faru a kiyama, ai Allah ne ya sanar da shi, kaji. An fahimta? Saboda haka yan uwa a kula da wannan.
Mu matafiyarmu kenan, san sahabbai, san ahlul baiti, san mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam da nasabarsa duka, itiqadin mu duka muna son su kuma muminai ne. An bayyanta. Abinda za mu rufe da shi shine wani sai ya ce to ai ga can Qur'ani an ce Azara baban Annabi Ibrahim ne, kuma Annabi Ibrahim yana cikin nasabar Annabi.